Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 27. Mansura har ta miƙe za ta bi sahunsu, mama na fahimtar hakan, cikin hanzari ta dakatar da ita. Ranta ɓace, ganin Abba yana wurin ne ya sa ba ta yi magana ba. Ridwan da zallan mamaki yake kallon takalminsa ƙafa ɗaya babu ɗaya. A iya saninsa babu ƙananan yara a gidan, bare ya yi zargin su ne. Babu wacce ta faɗo masa a rai sai Amatullah, don mai aikin gidan dattijuwa ce. Ya san aikin yara irin su Amatullah ne ko ta yi ƙwallo da takalminsa wajen rawar kai, haka dai yake saƙawa da kwancewa. Mansur da ke mamaki ta yarda hakan ta kasance, cike da kulawa ya ce, "Ko dai Amatullah ta share ne wajen shara ne?" Ya yi magana yana ‘'yan dube-dube. "Ba mamaki," cewar Ridwan, riƙe da ƙugunsa yana huci sama-sama, abin da ya tsana a rayuwarsa shine jira. "Amatullah! Amatullah!" Muryar Mansur ke tashi da ɗan ƙarfi. Amatullah da ke zaune wani irin faɗuwar gaba ta ji, ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Cikin hanzarinta ta tashi, nan da nan ta ji tsoro ya lulluɓe ta. Ki babu ƙwari ta tashi domin zuwa inda ake neman ta. Mansur jin takun tafiyarta, hakan ya sanya shi shiru, dukkansu baza idanu suke ganin ta inda za ta bullo. Ridwan da ke cike da ɓacin rai, inuwar Amatullah ya hango tana tafiya tana sanda-sanda, nan da nan ya gane ta san abin da ake kiranta a kansa. Wadda ta ƙaraso cikin ɓarin jiki take faɗin, "Gani," tare da ɗan matsawa gefen Mansur. Dan gani take Ridwan yana iya ɗaukar hannu ya bige ta, a yadda ta ga yana mata wani irin kallo mai cike da tuhuma. "Yauwa Amatullah, ina takalmin Ridwan ƙafa ɗaya, ko dai kin share baki sani ba?" Ya yi mata tambaya tare da kafe ta da idanu. Zazzare idanu ta yi cikin tsoro ta ce, "Ni fa ban yi shara ba, ban ma san inda ya ajiye ba, ku duba ko yana cikin ɗakin da kuka fito." Ta ƙarashe zancen tare da sauke idanunta a ƙasa. Mansur na jin haka har cikin ɗakin Abba ya koma yana ta dube-dube. Gaya wa mama da Abba ya yi suna neman warin takalmin Rid ne ya sa su masu mama taya shi ‘yan dube-dube. Har bayan ƙofa da ƙarƙashin gado mama da Mansura suka leƙa. Abba fitowa daga ɗakin ya yi domin taya shi dubawa, ko Allah zai sa a gani a nan falon. Kicibis ya yi da Amatullah da kanta yake ƙasa. Tana jin motsin fitowa daga ɗaki, hakan ya ba ta damar ɗago kai, tana kallon Abba da ke tsaye a gabanta. Murya na rawa ta gaishe shi tare da ƙara sauke kanta ƙasa. Shi kuwa Abba ga baki ɗaya ya rikice lokaci ɗaya daga kallonta, nan da nan ya fara zazzare idanu. Exactly yarinyar ta yi kama da ƙanwarsa. Kallonta yake na wasu ‘yan daƙiƙu. Ridwan da mamaki yake kallon yadda Abba ya tsira wa Amatullah idanu, babu ko ƙiftawa. Ganin kallon ya yi yawa ne ya sa faɗin, "Abba, zan sanya takalmin Mansur. Ƙila yara ne suka tura lungu," ya ƙarashe zancen yana jifan Amatullah da kallon zaki sani ne.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Amatullah tsoro ne ya kama ta, don tun da take ba a taɓa mata kallo mai ban tsoro irin wanda ya jefe ta da shi. Abba cikin jin daɗi yake faɗa wa Mansura ta yi maza ta ɗauko takalmin Mansur daidai da irin wanda Ridwan ɗin ya rasa ƙafa ɗaya. Mansura kuwa cike da zumuɗi ta tafi ɗauko takalmin. Abba kallon Amatullah yake a karo na barkatai, kana cikin sanyin murya mai daɗin saurare ya ce, "Mansur, ko wannan ita ce baƙuwar gidan namu? A ina kuka samo ta?" Ya ƙarashe zancen yana kallonta. "Abba, zan maka bayanin komai, yanzu muna sauri ne," cewar Mansur yana taune lips ɗinsa. Karkaɗa kai Abba yayi, Ya ƙara da faɗin, "Yawa 'yan mata, ya sunan mahaifiyarki da abbanki?" Ya yi tambaya yana karkaɗa kai. Amatullah kuwa gyara tsayuwa ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "Ni ban da mahaifiya, haka aka gaya min, sannan mahaifina shine Fafi." Ta ƙara zancen murya na rawa. Nan da nan idanun Abba ya kawo ruwa sosai, jin wai ba ta da mahaifiya. Hakan ya taɓa masa raunin da ke cikin zuciyarsa. Nan da nan muryarsa ta canza, cikin karyewar murya ya ce, "Dama akwai wacce ba ta da mahaifiya ne? Ai babu, amma kuma da na so in ce wani abu. Amma bari mu samu zama da Ridwan, za mu tattauna." Ya kai ƙarshen zancen cikin sanyin murya. Ridwan sosai yake nazartar kalaman Abba. Barin wannan tunanin ya yi tare da sanya takalman da Mansura ta kawo masa. Cike da yauƙi ta ajiye a gabansa. Bai ɓata lokaci ba wajen sanyawa tare da yi wa Abba da Mama sallama shi da Mansur. Amatullah kuwa sosai ta ji daɗin hakan, tana ganin fitarsu ta fice daga falon. Bayan kwana 3, Ridwan na zaune tsakiyar falon ɗakinsa. Kallon TV yake, dukkan alamu ya yi nisa cikin kallon da yake. Daga shi sai gajeren wando da riga a short a jikinsa. Kafarsa ɗaya ya ɗora a kan santa tebul ɗin. Gabansa kuwa ruwan faro ne da lemon kwali, kofin gilas da kek, yana kallo yana ɗan taɓa kek ɗin. Jin ƙarar buɗe ƙofarsa ya sa shi kai dubansa akan mai shigowa. Da mamaki bai yi zato ko tsammani ba ya ga Mami da Madina sun shigo dukkansu. Sanye cikin doguwar riga kala ɗaya. Ganinsu ya sanya shi ɗan gyara zamansa tare da sauke ƙafarsa ƙasa. Kallonsu yake kallo mai tarin tambayoyi. Madina samun wuri ta ta zauna tana mai kallon Ridwan cikin idanu, shi ma ita yake kallo da mamaki. Ganin Mami ta zauna a kujerar kusa da Madina ya sanya shi ajiye remote ɗin da ke hannunsa yana mai tattaro nutsuwarsa a kansu. Madina cikin rawar murya da mamaki ta ce, "Ridwan, muna ta jin jita-jita wai ka ɗaura aure da wata yarinya. Hakan ya ba mu mamaki matuƙa da muka musa akan ba gaskiya ba ne. Shi ne aka ba mu wannan katin da ke hannuna, kuma a katin ga sunanka nan ɓaro-ɓaro a ciki. Shi ne dalilin zuwanmu ba tare da neman izini ba. Don mu sanar maka ana can ana ƙarya da sunanka a cikin gari. Ka yi gaggawar ɗaukar mataki." Ta kai ƙarshen zancen tana kallon Mami da ke karkaɗa kai cikin damuwa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Kallon Madina yake tare da ɗan sanya yatsarsa ɗaya a baki yana ƙara nazartar yanayinsu daga ita har Mami. Sauke ajiyar zuciya ya yi, kana cikin halin ko in kula da maganganunsu ya ce, "Aure na ɗaura," ya yi furucin idanunsa na kan TV. "Kamar ya aure ka ɗaura, Ridwan, ka san abin da kake faɗa kuwa?" Cewar Madina cikin rawar murya. Mami ce ta karɓi zancen daga bakin Madina tare da faɗin, "Ridwan, ban san shashanci, ni mahaifiyarka ce, ta ya za ka ba da amsa gatse a gabana, babu kunya ko shakka?" Ta ida zancen cikin faɗa. Soke idanunsa ƙasa ya yi cikin ɗacin rai ya ce, "Mami, so kike na miki ƙarya? Aure fa na ce na ɗaura, kuma auren nan ɗaura min aka yi. Ba ni na yi zaɓi ba, kuma ku shirya nan da Juma'a taro don ɗayan sashi na da kika ga ana gyarawa a nan za ta tare, ko in ce za mu tare. Mami, tun da aure na yi, ai ba aikata haramci na yi ba." Ya ƙara zancen yana taune lips ɗinsa. Wani uban zufa ne ya karyo wa Madina dukka sassan jikinta. Cikin ruɗewa Madina ta ce, "Ridwan, wannan wace ce ita da ta samu zama matarka cikin sauƙi haka ba tare da shan wahala ba?" Ta ƙara zancen cikin tsananin ruɗewa. "Mai rabo," shine amsar da ya bata. Kana ya shiru yana mai ɗaukar wayarsa da ke kan santa tebul. Mami a zafafa ta ce, "Ridwan, mu ne kake faɗa wa mai rabo ce ta aure ka? Daman ana aure babu sanin iyaye? Yadda kai auren nan ban sani ba, yanzu kuma zan baka umarni ka yi maza ka warware auren nan," cewar Mami cikin faɗa. Kallon kallo suke wa juna shi da Mami. Bari mu waiwaya Kwatano ganin yadda shari'ar za ta kaya tsakanin Isa Sharifai da Aisha. Kowa ya hallara a kotun har alƙali da ke zaune cikin shigarsa ta alƙalai.
Yasmin da Fauziya kowannensu zuciyoyinsu saƙawa da kwancewa yake akan yadda za ta kaya a wannan zama. Mai gabatarwa ne ya tashi cikin ban girma yake faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, a yau Litinin ne za mu ci gaba da sauraron ƙarar Alhaji Isa Sharifai da uwar gidansa Aisha." Ya kai ƙarshen zancen tare da kai fayil ɗin gaban alƙali. Alƙali gyaran murya ya yi cikin dattako ya ce, "Lauyan mai ƙara, bismillah." Ya yi magana cikin tsare gida. Lauyan mai ƙara ne ya tashi yana mai hararen Barista Hadiza da ke kallonsa. Kana cikin shu'umin murmushin gefen baki ya tashi tare da gabatar da kansa ya ƙara da faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, ina son Aisha ta fito gaban kotu don amsa min wasu tambayoyi." Ya kai ƙarshen zancen yana mai kallon Aisha da ta miƙe tsaye. Alƙali cikin hanzari ya ce, "Aisha, bismillah." Ya ƙarashe zancen yana mai cire gilashin da ke fuskarsa. Aisha cikin kuzari da hanzarinta ta ƙarasa inda ake tsayawa a kotun. Kana ta tsaya cikin takaici da baƙin cikin da take ji ba za ta iya yafe wa Isa da Basma ba. Barista Sani ne ya ƙarasa gaban Aisha cikin takunsa mai ɗaukar hankali. Sauran 'yan zaman kotun, Isa Sharifai da matarsa murmushi suke yi ganin Aisha za ta amsa tambayoyi masu zafi daga bakin Barista Sani. Barista cikin tsara kalamai ya ce, To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.